To Baba Hukuma, kamar yadda aka sani, na san jiya dama an yi ni a cikin Alhini na babban rashi da muka yi a wannan ƙasa tamu na uba, kaka, jigo, wanda kuma na san wannan rashi ya taɓa zukatan al'umman Najeriya har ma da duniya baki ɗaya.
Haka ne. Alhini. Haka ne. Gaskiya ne. Haka ne.
Duba da yadda wato ƙasashe daban-daban suke ta turo da saƙonnin ta'aziyyar su da kuma irin yanayin da ma duniyar ta shiga, saboda marigayi Muhammad Buhari mutum ne wanda a tarihin Najeriya ba za a taɓa mantawa da shi ba.
Haka ne. Haka ne. Gaskiya ne.
Da kai aka yi ni jiya ana taɓa faɗi tashi kana sanar da masu kallo da sauraro yadda take wakana a gurin jana'iza, kama daga shigo da shi gida Najeriya daga birnin London inda Allah ya masa rasuwa, wato jihar Katsina kenan, inda aka yi gudanar da jana'izarsa a Daura. Na san ba za ka rasa abin cewa dangane da abin da ya faru ba.
Gaskiya ne.
Kuma akwai rahoto na musamman wanda na san za mu kawo masu kallo, amma kafin mu kai ga rahoton, ban san me za ka ce ba.
To ina ganin ko mu fara sauraron rahoton tukuna.
To mu fara ganin abin da ya
Mu ga abin da ya faru, sannan sai mu dora.
Na'am. To Khalifa, idan ka shirya, bari mu je gare ka mu ga yanda ta gudana a jiya kenan a gurin jana'izar marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammad Buhari.
To masu mu, kamar yadda kuke gani a wannan rana ta wato Talata, a ranar 15 ga watan Yulin shekarar 2025 da muke ciki, a daidai wannan lokaci muna wato nan Daura domin gabatar da jana'izar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari. Kuma kamar yadda yanzu kuke gani a ƙofar gidan nan nashi, tuni dai manya daga sassa daban-daban na tarayyar Najeriya da kuma wasu ƙasashen nahiyar Afirka suka iso wannan waje, inda a wannan lokaci ga jami'an tsaro na farin kaya da kuma sojoji da jami'an 'yan sanda da civil defense, dukkaninsu dai sun taru domin kwantar da tarzoma da kuma daidaita yadda mutane za su shiga wannan gida gabanin wato gudanar da sallar jana'iza. Ga dai yadda sallar jana'izar take wakana a wannan lokaci.
Kafanka, kafanka, gyara kafanka. Yawa kafanka. Gyara naka birin sana.
An gama ko?
To biyo bayan gudanar da sallar jana'izar tsohon shugaban ƙasar a nan ƙaramin filin sauka da wato tashin jirage na shi wanda aka yi wa tsohon shugaban ƙasar lokacin da yana kan mulkin shi, wanda aka gudanar da wannan jana'iza a wannan fili. To a dai gefe guda kuwa, wasu daga cikin gwamnoni da kuma manya-manya waɗanda suka halarci wannan jana'iza sun bayyana gudunmuwar da ya baiwa tarayyar Najeriya da ma wato yankin nahiyar Afirka baki ɗaya.
People like us served our people.
Tsohon gwamnan na jihar Kogi, Yahaya Bello, ya ce marigayi Muhammadu Buhari ya jagoranci mutane bisa jagoranci na gaskiya ba tare da tsoro ko kuma yi wa mutane alfarma ba. A don haka babu ta yadda za a yi mu iya mantawa da tarihin shugaba Muhammadu Buhari. Muna addu'ar Allah ya ji kanshi, Allah kuma ya gafarta mishi.
We will not let his memory go fade away anytime soon.
A wancan abin da zan iya tunawa, zan ce Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ya bani sanata, amma ina da hannu saboda ya nuna min ƙauna, ya zo ya bi kowane ƙaramin hukuma na ya min kamfen har ya sa na samu nasara akan gwamna mai cin wanda yake kan karaga, saboda kima da mutunci da yake da shi wanda ya jagorance mu. Shi yasa kafin ma in koma in karɓi kujeran minista na birnin tarayya, sanda na gaya masa, ya ce mu ai ba wanda zai samu wannan kujera kuma ya tsaya yana adawa, ya kuma bani izini da umarni in koma PDP. Abin da zan tuna shi shine taimako, kamar yadda na ce maka, wa mutane a kowane ƙarni, a kowane lokaci. Ko da yake mun zo mun siyasa wanda ba ɗaya muke ba, amma har da Allah ya sa ya koma ga shi, ina ganin su da mutunci da kuma kima.
Ai awa ɗaya ba za ta isa ka faɗi irin abubuwa da iya a rayuwarsa ba, tun daga lokacin da shiga soja da lokacin da ya riƙe PTF, inda ya taimaka wajen yin tituna, manya-manyan tituna a ƙasar nan, da harkar sha'anin lafiya da ilimi. Ya yi ayyuka daban-daban masu kyau da ba za a iya faɗarsa a lokaci guda ba.
Sai dai mu roƙi Allah Ubangiji ya gafarta masa ayyukan nan, ayyukansa na kirki Allah ya sa su bi shi, kurakuransa Allah ka yafe masa, ka share masa, Allah ka gafarta masa.
Dan ina tunawa tun lokacin ina makaranta a Maiduguri aka kai shi gwamna Maiduguri lokacin ya je karɓi Brigadier Musa Usman lokacin da aka yi wa Janar Yakubu Gowon juyin mulki. To tun daga wannan lokaci dai muna ta ganin aikin alherinsa, daga nan har ya zamanto akwai tim da aka yi na yaƙin Najeriya da ƙasar Chadi, wanda ya zamanto ni ina daga cikin direbobi masu ɗaukan abinci da kayayyakin yaƙi zuwa barikoki a tafkin Chadi a lokacin ina direban aikin jirgin ruwa. To tun daga wannan lokacin har ya zamanto aka yi juyin mulki na Shagari ya zo a 1983 to 84. To ayyukan da yake yi daga nan har Allah ya sa aka yi juyin mulki, ya zo ayyuka na PTF, har Allah ya sa kuma ya je ya zama wayansu abubuwa da yawa har ya zo neman takarar shugaban ƙasa.
Yadda aka gudanar da sallar jana'izar tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari a gidansa da ke garin Daura a jihar. A madadin waɗanda suka taimaka wajen kawo muku wannan rahoton, Humaira Tijjani Abdulkadir da kuma Mubarak Ibrahim Mandawari, ni Aliyu Musa Aliyu nake cewa mu kasance lafiya daga jihar Katsina a tarayyar Najeriya.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya gafarta masa. Allah ya sa aljanna ce makoma. Baba Hukuma, kaga yanda ta wakana.
To ajabunta da makiyan Muhammadu Buhari da masoyan Muhammadu Buhari, yanzu dai Allah ya karɓa abinsa.
Haka ne.
Babu yadda za ka yi, kwanansa ya ƙare, wa'adinsa ya cika. Iya shekarun da Allah ya ɗeba masa a duniya, Hajiya Binta, sun cika.
Haka ne.
Saura da me mu 'yan baya mu ne ya rage wa kanmu kuma yanzu. Wannan abin ya zama darasi gare mu. Ya kamata dama duk mumini mutuwa ta zama darasi gare shi.
Haka ne.
Ba don koyo ba, idan ka duba matsayi irin na Muhammadu Buhari, ya yi shugaban ƙasa na soja, ya yi na farar hula wa'adi na ɗaya, na biyu, sannan ya yi aikin soja. A aikin sojan nan ba irin mukaman da bai riƙa ba, har gwamna ya yi, har ministan man fetur ya yi.
Haka ne.
Amma wa'adi ya yi, babu yadda za a yi, lokacinsa ya yi, Allah ya karɓa abinsa.
Haka ne.
Wannan ya nuna maka cewar duk abin da ayan nan, kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan wani mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Saboda haka yayin da aka busa wa mutum rai, ko mutum ko dabba ko ƙwaro ko aljani ko waye, to sai ya ɗanɗana mutuwa.
Allahu akbar.
Saboda haka yanzu mu darasi ya rage gare mu, mu 'yan baya da mu talakawa da shugabanni masu jagoran mu, mu koyi darasi, mu san cewar lallai za mu koma ga Allah. Kuma Hajiya Binta, mun sha faɗa a wannan dandamali, a wannan shiri na Ina Kwana, Cewar ya kamata shugabanni su dinga jin tsoron Allah, su san cewar akwai ranar komawa ga Allah.
Gaskiya ne. Ina Kwana. Gaskiya ne.
To wannan rana ita ce wannan rana ta yau. Wannan rana ita ce ranar jiya Talata da Allah ya karɓi, aka mai da Buhari cikin kushewarsa, aka sa shi a makwancinsa, a gidansa na dindindin. Ya kamata mu mu ji tsoron Allah, mu na ƙasa, mu ringa yin kyakkyawan zato ga shugabanni da ya musu addu'a Allah ya shirya mana su kan tafarki madaidaici. Domin a kullum idan kai wa shugabanka addu'a, wallahi kanka kaiwa.
Gaskiya ne.
In kai wa ɗan uwanka musulmi, kanka kaiwa. Babu dalilin da za ka yi wa ɗan uwanka musulmi ko shugaba kai masa mummuna addu'a, domin in ya lalace kai ne za ka sha wahala, kai ne za ka samu matsala a rayuwarka.
Gaskiya ne.
To wannan ajabinta, abubuwa da suka biyo baya na wannan jana'iza, Allah ya yi wa wannan bawan Allah jama'a, jama'a iya jama'a sun halarci wannan jana'iza.
Ai Baba Hukuma, ni dai gaskiya a tarihi a tasowa ta ban taɓa ganin jana'iza irin wannan ba.
Ai ba mata ta shugabanni ma, ko shugaban ƙasa ko wani babban mutum a Najeriya, an daɗe ba a yi jana'iza irin wannan ba gaskiya.
Ta shugabanni. Gaskiya dai kam.
Tsabagen jama'a. Kuma abin da ke bani mamaki, Hajiya Binta, ba wai shugabanni a'a, daga kan shugaban ƙasa, mataimaki, ministoci, sanatoci da gwamnoni, ba waɗannan ba, al'umma talakawa bayan Allah, 'yan uwanmu talakawa, zunzurutunsu da matasa. In ke ganin yadda kika gani, in aka yadda suka ringa tururuwa
Daga nan ga sunan mun ji su, mun tattauna da su, inda suka ce daga nan Kano ma suka tashi suka tafi wasu.
Wato abin da yake faruwa jiya, wata dabara aka yi dan jami'an tsaro su samu sauƙin gudanar da al'amura a wajen taron nan. Aka raba hankalin mutane kusan uku. Farko aka ce za a yi jana'izar nan, idan an Muhammadu Buhari gawarsa ta iso Daura, za a fara zuwa gidansa, iyalai da 'yan uwa da abokanan arziki za su gana da shi ganawar ƙarshe, su yi sallama, su yi masa addu'o'i. Sannan a ɗauki gawar a koma fadar mai martaba Sarkin Daura, a nan za a yi mata sallah. Kin ji bi kenan ko? Saboda haka da aka to mutane masu suka rasa ina gawar take.
Kwarai da gaske.
Wasu suna gidan Muhammadu Buhari, sun cika gidan dam, Hajiya Binta. Wasu suna wannan GRA, gidan na GRA inda kan ƙaramin filin jirgin saman nan da aka gina masa ɗan ƙaramin nan kusa da gidan. Wasu kuma sun danna sun tafi gidan Sarkin Daura.
To fa.
So daga hankali ya rabu. To abin da yake faruwa, na sha gaya wa jiya da muke shirin nan, muna kawo masu kallon mu kai tsaye abubuwan da ke faruwa. Na ce wannan tsari ne na jami'an tsaro, sai an yi wannan abun an raba hankalin mutane dan a ragu.
Gaskiya kam.
Cunkoson yayi yawa, kuma akwai shugaban kasa a gunnan, sannan akwai shugabannin wasu ƙasashe na Afirka, akwai wakilai na jakadanci na diplomasiya na ƙasashen duniya. Kuma yanzu yanayin tsaron da muke ciki a ƙasar nan, musamman a jihar Katsina, bai kamata a bar abun kara zube, a bar abun haka sakaka.
Haka ne.
Idan aka yi haka to za a iya samun matsala. Shi yasa aka ɗau wannan dabarar ta jami'an tsaro, aka raba hankalin mutane. Yayin da aka kawo gawar, ai wasu suna cewa a'a, da suka ji labarin ba za a ji fadar sarki ba, sai suka danno a jabinta.
To.
Aka danno daga baya, in kika yadda mutane suke tururuwa suna shigowa wannan ƙaramin filin jirgin saman, suna shigowa aka ce ai an yi jana'iza. A ina aka yi?
To.
Wasu suka sake danna gidansa, aka ce a gidan ma an yi jana'iza. So da aka rasa inda aka yi jana'iza, amma an yi jana'izar nan.
Kuma da yawa wasu ma za su zata cewar amma makabartar garin za a je a binne shi.
Duk da yawa akwai wanda suke wannan tunanin. Saboda haka wannan tsari da aka bi yayi kyau, jami'an tsaro sun yi aiki, an yi ƙoƙari matuƙa da gaske, saboda yanayin tsaron kamar yadda muke faɗa, yanayin tsaro a ƙasa babu kyau. Sannan jihar Katsina tana daga cikin jihohin da suke da matsalar tsaro, Hajiya Binta. Saboda haka wannan tsari da suka ɗauka yayi kyau, kuma an yi abin lafiya, an gama lafiya.
Haka ne.
Banda 'yan matsaloli da aka samu na 'yan sace-sacen waya, wannan abu ne dama da ba a rasa.
Tunda dama guri ne ka gani na cunkoson
Guri na cunkoson da jama'a, kuma dama aka taru.
Ana ta kira ana cewa kowa ya hankali da jikinsa.
Da jikinsa. Ko mutum biyar ne suka haɗu zaki ga, ko mutum uku ne zaki ga kowa da irin halinsa, kowa da halinsa, kuma kowa da irin yadda yake kallon al'amuransa na rayuwa.
Haka ne.
Wannan kenan. Akwai batu na maganar jana'iza da maganar karramawa girmamawa da aka yi masa a filin jirgin sama.
da aka Kwarai da gaske. Al'umma da dama suna gani kamar abin bawai.
Na Umar Musa Yar'adua.
Haka ne.
Karramawa da aka yi masa, wato kin san shi shugaba, duk wanda aka ce shugaban kasa ne ko kuma soja ne, kuma sojan ya kai janar na soja.
Na'am.
To gawarsa ba ta kowa bace, ta gwamnati ce.
To.
A tsari akwai tsarin da suka yi, al'ada ce ta soja, al'ada ce ta protocol ta gwamnati. A kin ga shi shugaban kasa ma kwamiti ya kafa akan yadda za a shirya wa shi marigayi abin da ake kira state burial, wato abinan jana'iza ta karramawa, girmamawa ta ƙarshe da ake wa shugabanni ko jagorori manya-manya.
Shine wanda ya sa ministoci
Shi ne sa ministoci guda 16, wanda su ne jagororin da suka gudanar da wannan abu. In kika duba tun daga cikin jirgin sama da za a sauko da gawar marigayi, ai in ban da shi mataimakin shugaban ƙasa da gwamnan Katsina Radda, su ne kaɗai fararen hula wanda suka turo gawar, amma dukkaninsu manyan jami'an sojoji ne.
Gaskiya ne.
Su suka ɗauko gawar daga cikin jirgi, suka sauko da ita. Da aka sauko da ita aka ɗora ta akan wannan gadan da ake turawa.
Haka ne.
In kika duba waɗanda suke jikin gadan, hannun dama da hannun hagu, dukkanin sojoji ne.
Ba wai dan bai kai ne ko kuma dan ya wuce a saka shi a cikin makara ba ne ba, a'a, haka yake.
Ka'ida ce haka, kuma dama ka'ida da tutar Najeriya ake rufe duk wani jagora ko wani shugaba ko babban soja ko tsohon shugaban kasa, duk wanda ya ba da gudunmawa ga ci gaban abin nan a wani mataki a Najeriya babba.
A ko tsohon shugaban kasa da ya rasu, marigayi Umaru Musa Yar'adua, ai shi ma ka gani an rufe shi da
shi ma haka shi ma marigayi Janar Sani Abacha haka aka yi masa. Kuma duk an yi masa wannan tsarin, kuma duk irin wannan birnewa ta girmamawa aka yi musu. So a tsari, tunda harkar nan misali yanayi ya zo na zamani, babu laifi.
Dama gidan rediyo na Muhasa mun nemi malamai sun mana bayani akan wannan, kuma mun sa a rediyo mu, a labarai mun sa, a labaran talabijin ma na Muhasa mun sa, sun mana bayani akan me ake nufi da state burial. Sun yi bayani akan ta, girmamawa ce da nuna cewar wane ko kuma wanda Allah ya wa rasuwa ya ba da gudunmawa, ya yi taka rawar gani wajen ci gaban al'umma, ci gaban Najeriya, kare mutunci Najeriya, kare tsaron Najeriya da sauransu. Saboda haka a wannan abu da aka yi, malamai sun mana bayani babu laifi a wannan, tunda dai duk da cewa mutum musulmi ne, amma an masa sallah.
Haka ne.
Babban almuhim na abin shine maganar a yi wa mutum sallah, sallar janaza.
Haka ne.
Kuma an yi masa, kuma ga mutanen da suka halarci janazan nan.
Gaskiya kam.
Yadda abin ya kasance, abin ya ba da armashi. Kuma a ka'ida musulunci abin da malamai suke gaya mana shine mutum 40 idan suka haɗu suka wa mutum sallah, to ana kyautata zaton da izinin Allah ana masa kyakkyawan zato Allah zai masa gafara, balantana mutanen da suka haɗu.
Idan Ana masa kyakkyawan zato. To ballantana wa'annan, Gaskiya kam.
Ba ma wai shugabannin ba, kamar yadda nake gaya miki.
Gaskiya kam.
Mutane ne, akwai talakawa bayin Allah, yan uwanmu, irin mu talakawa ya mu bayi, wanda su ne cincirin da suka haɗu.
Haka ne.
In kika gansu, Hajiya Binta, an nuna gashi.
Wallahi haka ne. Wallahi
To wannan kaɗan daga ciki ne, amma a jiya in aka nuno su yadda suke dandazo, to abin da ya baki mamaki, wanda ba su samu sallar jana'izar ba, Hajiya Binta, su kuma suka koma gefe suka ce to ai group biyu ne, ƙungiyoyi biyu suka yi. Wasu suka ce to shikenan, tunda ba su ma san inda aka yi sallar ba, to su za su ba salatul gaif.
Allahu akbar.
Wallahi ko suka koma suka yi salatul gaif.
Kasan tun ranar Litinin dama an yi makamancin sallah, a wasu jihohi da yawa.
Dama an yi a wasu jihohi ma To su sun je Daurar wai saboda suna jin haushin an yi sallar jana'izar Muhammadu Buhari.
Allahu Ba a yi masa ba.
Su a ba masa ba, wai an yi sallar amma ba su samu sallar ba.
Ba a yi da su ba.
Ba a yi da su ba, saboda ka su ba za su je a banza ba.
Allah sarki.
Suka koma gefe suka salatul gaif.
Allahu
Tunda sun ce sun rasa gawa inda gawa take.
Allahu
Aka yi addu'o'i, wasu ma suka sake keɓewa, wanda suka taho daga ƙofar gidan mai martaba sarkin Daura da ba su samu sallar ba, su ma suka sake keɓewa gefe.
Suna ganin soyayyar da za su nuna masa kenan ta ƙarshe.
Soyayyar ce, tsabagen soyayya. Suka ce su ma za su yi salatul gaif, suka yi su ma. To kin ga duk wannan shauƙi ne ga na soyayya da suke da shi ga wannan bawan Allah, irin gudunmawar da ya bayar, irin rawar da ya taka tun yana ƙaramin soja, kamar inda na gaya miki, tsohon shugaban kasa Babangida, irin kalaman da ya faɗa a kansa. Yace duk da cewa akwai bambance-bambance a tsakaninsu a lokacin rayuwarsu, amma ba zai hana ya faɗi gaskiyar me tsakaninsa da Muhammadu Goodluck Jonathan A nan da ma shi har gidan Hajiya Aisha Buhari je da iyalansa, ya musu ta'aziyya da shi da tsohon shugaban ƙasar Ghana, Nana Akufo, har gidan suka je, Akufo, Nana Akufo, suka je har gidan abin nan da Aisha take, ita mai ɗakin marigayi, da 'ya'yansa suka haɗu da su, suka yi masa ta'aziyya, suka dawo gidan da shi mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima yake, shi ma a madadin gwamnati, abin nan, gwamnatin ƙasar Ghana, shi ma suka yi masa ta'aziyya, suka yi wa gwamnatin Najeriya ta'aziyya.
Gaskiya ne. Goodluck Jonathan. Shi kansa. Allahu akbar. Kuma Baba Hukuma, wani abu da za ka daɗa dubawa, shi kansa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, mutuwan nan ta dake shi.
Ai sosai.
Duk wanda ya kalle shi lokacin da marigayi yake gabansa, ya yi tagumi ya haka.
Ai
Sannan lokacin da ya tashi, ana nuna masa hanya ya fita, ya ce su dakata, sai da ya tsaya ya ban kwana da shi.
Da aka turo keke wannan gadan nan, yadda shi mai girma shugaban ƙasa ya dafa gadan nan, ya dafa shi marigayi Muhammadu Buhari, ya kada kai ya haka.
Allahu akbar. Allah rayuwar kenan.
Kuma sai ya ce a wuce.
Allahu akbar.
Tsaye wannan da ya yi, ke kin san akwai abin da yake ji a ransa.
Gaskiya ne.
Mutuwar ta shige shi sosai.
Sosai, sosai.
Saboda na farko, Muhammadu Buhari, kamar yadda aka nuno a hotuna, da kansa ya taka kafa ya fito da gida.
Allahu akbar.
Ana "Baba, a dawo lafiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya." Ya taka da kansa ya shiga mota.
Allah sarki.
Aka zo airport, da kansa ya shiga jirgi. Aka sauka a London, da kansa ya sauko ya shiga mota, aka kai shi asibitin. Sai da ya kwana, ko a cikin dare ko a shigari, abin kamar da suke bada labari, rahotanni suka bayyana, sai da ya kwana sannan ya samu matsalar ciwon ya sake tashi. To wani lokacin ne
A yana ta murna zai dawo ma gida ranar Lahadi.
Ya samu sauƙi ma, ana ta murna za a sallame shi.
Za a sallame shi, kamar yadda ɗan uwansa ya bayyana ba.
Ala kulli halin dai, shi kwana in ya ƙare dama, Hajabunta, haka wani lokaci ana samun sauƙi, amma wasu akan ce sauƙin tafiya ne.
Mun yi shi a labarai. Haka ne.
To kwana ya ƙare, kamar yadda na faɗa, da maƙiyan Muhammadu Buhari da masoyansa babu yadda za a yi, sai dai a yi haƙuri.
Allahu akbar. Haka ne.
Wannan bawan Allah, Allah ya karɓa abunsa. Mu kuma 'yan baya, mu ne abin ya rage darasi gare mu.
Haka ne.
Kuma ajiya, ina ƙara jaddada wannan magana, lallai mutane mu guji muguwar addu'a.
Ba ma ga wanda ya rasu ba, a'a, muguwar addu'a ga ko mutum yana raye, ko shugaba, ko jagora. Wallahi tallahi, ko ma ba jagora ba, ba shugaba ba, a jabinta, in dai mutum dan adam ne, ka kiyaye aibata shi da yi masa muguwar addu'a, domin addu'ar nan da ake yi fa, wallahi dawa take.
Haka ne. Gaskiya ne. Dawowa take kan mutum.
Kan mutum take dawa. Yayin da kake addu'a kake aibata mutum, kake lalata mutum, wallahi tallahi mala'iku suna cewa kai ma haka.
Allahu.
Amma yayin da kake addu'a ta alkhairi, Allah ya taimaki Hajiya Binta, Allah ya mata jagora, Allah ya tsare ta, Allah, wallahi mala'iku suna cewa kai ma haka.
Allahu akbar.
Babu addu'ar da Allah ya fi so irin addu'ar da ake yi wa wanda baya gurin. Ma'ana baya gurin, baka ganin sa, ka neman addu'a tsakaninka da Allah, ka nemi masa addu'a, Allah ya taimake shi, Allah ya kare shi, Allah ya bashi lafiya. Shi sa ake so kullun za ka yi sallah, kullun za ka yi addu'a, ka fara da yi wa al'ummar musulmi ta duniya gaba ɗaya. Hajiya Binta, kana yi, mala'iku suna cewa kai ma Allah ya amsa, Allah ya karɓa, kai ma haka Allah ya maka.
Allahu.
To yanzu me yafi wannan daɗi?
Babu.
Amma menene amfanin mummunar addu'a, mummunan kalami, mummunar magana mara daɗi? Ba ta da amfani.
To,
Kuma an kai ɗin ba za ka amfana ba, ba abin da za ka samu a wannan maganganun da kake.
Gaskiya. Babu. Malamai da yawa sun jajja hankali, sun yi wa'azi, sun faɗakar, wannan kuma ya rage gare mu.
Gaskiya ne.
Saboda an ce dai gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah.
Ya ishi wani tsoron Gaskiya ne.
Mutuwan nan da ta zo ta ɗauki marigayi Muhammadu Buhari tana kan kowa.
Kan kowa.
Mu da muka rage, ba wai dan Allah ya fi son mu ne ya ban mu ba. Mu ma lokacin mu idan yayi, da ciwo da ba ciwo, za a tafi.
Gaskiya ne. Addu'a za a tafi. Insha Allah. Gaskiya ne.
Allah ya sa mu cika da imani.
Amin, amin ya Allah, amin, amin.
Allah shi kuma ya gafarta masa, ya ba wa iyalansa da dukkanin al'ummar Najeriya gabaki ɗaya haƙurin wannan babban rashi.
Amin. Amin. Amin, amin.
Kuma Allah isa Allah ya daidaita mana siyasa.
Amin, amin.
Saboda kamar yadda muka yi ta sharhi, duk da ba za a dai gama ba, ana ta tunanin waye zai maye gurbinsa, ana tunanin ma siyasar kanta za ta canza salo gabaki ɗaya.
Haka ne. Hajiya Binta, na tuno yanzu akwai wata gyatuma jiya da aka yi, wakilanmu da suka je Daura. Akwai ɗaya daga cikin wakilai mu, Humaira Tijjani Abdulkadir.
Na'am.
Ta yi hira da wata bayar Allah, ta haɗa mu da ita.
Allah sarki.
Wata dattijuwa ce. Wallahi tana kuka.
Allahu.
Tana cewa yanzu za a san cewar arewa mun rasa shugaba.
Sosai.
Arewa mun rasa jagora.
Allahu akbar.
Bangon arewa ya faɗi. Wallahi abin da take faɗa kenan, Hajiya. Ta ce wannan bawan Allah mutum ne mai zumunci, mutum ne mai taimako, mutum ne mai tausayi, ko mutum ne wanda ba a munafurci da shi, ba a gutsuri tsoma da shi.
Allah sarki.
Baya yadda da duk wani abu da a zo a haɗa fitina sai ya warware, ya ga cewar ya yi faɗa akan duk irin wannan ƙananan matsaloli da abubuwa. Ta ce mutum ne mai wannan halin. Ta ce mun yi rashi a Daura, mun yi rashi a Kano, a abu na arewa, mun yi rashi a Najeriya. Ita ce Allah ya ji kan Muhammadu Buhari.
Amin.
To kaga irin waɗannan abubuwan shaidun ake so na irin gudunmuwar da mutum ya bayar, irin abin da ya yi a rayuwarsa.
Sosai. Haka ne.
Wallahi tallahi haka matan aka ringa, Humaira ta haɗa mu da matan nan, akalla sai ya kai mata uku zuwa huɗu.
Yanda mazan suka yi ta yi haka, su ma fa matan sun yi dandazo.
Matan su ma sun yi dandazo, suna kuka.
Talakawa sun shiga, an shiga an yi, wasu sun zauna a
Suna kuka. Duk matan da aka nuna mana su a Daura kuka suke, wanda mazan ma da yake suna da abin nan dauriya da juriya, amma wallahi matan nan dattijai ne, suna faɗar halayen Buhari na kirki, irin taimakon da yake musu, halin da suka yake taimaka musu.
Allah Allah
Mun rasa mai taimaka mana, mun kasan halin mata.
Haka ne.
Eh, mai taimaka mana ya tafi, waye ya tafi, eh, bangon ya tafi.
Akwai raguwar zuciya, gaskiya.
To duk wani abubuwan zaki ga cewar wato alamu ne na cewar lallai akwai wani abu a ƙasa.
Allah sarki.
Kuma yayin da ka san mutum misali a sama, baka san me yake na alkhairi a ƙarƙashin ƙasa ba.
Gaskiya ne.
Wataƙila abubuwan da yake kai ma baka sani ba, ko baka san tsakanin mutum da Ubangiji ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko ba a shiga tsakanin bawa da ubangijinsa.
Wannan haka yake.
Babu ruwan Ubangiji, in ya ga dama yau sai ya wanke Buhari ya sa shi aljanna, ba abin da ya rage wa Ubangiji.
Haka ne. Muna masa kyakkyawan insha Allah.
Kyakkyawan zato, insha Mu kuma da ya rage mana, mu guji zagin mutane, mu guji aibata mutane, mu guji yi wa mutane sharri, mu guji kalamai waɗanda wallahi tallahi nauyi muke ɗora kan Hajiya Binta.
Sosai.
Wallahi yayin da muke zagin mutane ɗin nan, Hajiya Binta, malamai sun gaya mana alhaki ne nan mutumin da muke zagi ake kwasowa ake ɗora mana.
Gaskiya ne.
Ai hadisi ya zo, gobe kiyama za a zo da aikin bawa, ya yi salloli, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi aikin hajji, ga aikinsa full, Hajiya Binta, komai nasa nab nab ya yi. Amma sai a wayi gari a zo mutane sun kawo ƙara gaban Ubangiji.
Allahu akbar.
Ya zagi ni, Hajiya Binta, ya zagi ki, ya ci mutuncinki. Wani ma ba Hamusa ya zo Ya ci mutuncinsa, ya zage shi. Kutama ya zo shi ma ya zage shi, ya ci mutuncinsa, ya dake ni.
Gabaki ɗaya dai aikin ladan nasa dai babu.
Ya yi min sharri. Saboda haka sai a ringa ɗebowa wannan ladan nasa, a ba Kutama, a ba Baba Hamisu, a ba na Huguma, a ba Hajiya Binta. Lada sai ki ga irin ya ƙare kaf, babu. Waɗannan mutanen ba su kawo ƙara gaban Ubangiji ba su ƙare ba, ga kuma ladansa ya ƙare.
Subhanallah.
Saboda haka a ƙarshe sai kuma a ringa ɗebo zunuban waɗannan mutanen da ya ci mutuncinsu, ya zazzage su, yana zaune a majalisa ko yana zaune da mutane ko yana hira ta yi daɗi, yake faɗar aibinsu, yana aibata su. Ko mutum ya laifin, ko mutum ɓarawo ne, bai halatta ka tsaya ka ringa zagin sa kashin ai wani ɓarawo ne, kana faɗa ai wani gidansa ba tarbiyya, ai ayansa yan iska ne. Wallahi tallahi zunubi kake ɗauka.
Allahu akbar.
Zunubin ka za a zunubin wannan mutane za a ringa ɗebowa, aikin da suka yi na mara kyau, sai a labta maka. Wani ma ya zo ni ma ya yi ka, to ladansa ya ƙare, a ɗebo zunubinsa a labta maka, a ɗebo zunubin, sai ga cewa a ƙarshe sallar da ya yi da azumin da ya yi da hajjin da ya yi da zakar da ya yi da sadakar da kyautar da ya yi, duk ya tashi a tutar banza.
Subhanallah.
Ga laifuffukan an tula masa na waɗanda ya zalunta. Sai ina? Sai wuta.
To Allah ya sa mu dace.
So daga lalle ne mu zama mu halkanta, mu dawo hayyacinmu. Wallahi rayuwar nan fa ba Allah ya halicce mu ne dan wargi ba, ba dan wasa ba ne, Hajiya Binta.
Gaskiya ne.
Lalle ne mu tsaya mu iya bakin mu. Bakin nan yana da haɗari.
Gaskiya ne.
Allah ya rufe asiri.
Amin ya rabbi. To masu kallon mu, kun ji da yanda ta wakana a gurin jana'izar marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Muna fata Allah ya gafarta masa da dukkanin musulmi baki ɗaya. Idan tamu ta zo kuma, Allah ya sa mu cika da imani.